Alfarma kamar yaya?
Ba wai wulaƙanta ki miki ba. Za ka samu kuɗi mai nauyi wanda za ka biya bukatunka.
Gaskiya ni kaina abin da nake tunani kenan.
Ka je ka yi alwala ka yi sallah, ko baka ji kiran sallah ba?
Waye baka izini kuma dan me zaka fita da ita?
Mama na tambaya.
Kafin kika zo kika same shi ka aure shi. Saboda haka wallahi za ki sani.
Kina nufin har mahaifiyar shi?
Amma dan Allah ki sa baki, ko ba a samu abin da nake so ba a bani wani abu.
To wai shin Kamal, me yasa ba za a ba da cigiya ba?
Jamila nake, Jamila nake.
Salamu alaikum, yalla ya ƙoƙari. Ina matar godiya fa. A'a, to alhamdulillah. Na gode ƙwarai da gaske. Sai na zo in Allah ya kai mu. Na gode sosai. Alhamdulillah.
Me ya faru?
An ga takarduna. Sun ce lallai gobe na je na karɓa domin na tabbatar da komai da komai yana ciki.
Ina za ka koma?
Abuja mana.
Tab, ai ko wallahi ba inda za ka je.
Kamar ya ba inda na je. To takarduna fa, Jamila?
To a aiko maka da shi mana.
Jamila, ba zai yiwu ba. Babu ta yadda za a yi su kuma da takardun nan, saboda wannan kes ɗin kin san dole 'yan sanda sun riga sun shiga, suna buƙatar bayani fuska da fuska.
Ai ko wallahi ba zan yarda ba, sai dai.
Sai dai me?
Ka zaɓa ko ni ko komawanka Abuja. Dan Allah inna, kada a bari ya koma, kin ga ya ce tafiyarsa wancan tafiyar tasa ta ɗaga wa kowa hankali.
To, Jamila, ni ma tafiyar nan ba son ta nake ba. Dan dai ta zama dole ne. Kin ga wannan takaddunsa, in ba shi ya je ba, wa zai kawo masa? Dole sai ya fita. Kuma a yi namiji ya zauna a gida, ai ba zai yiwu ba. Dole i fita.
Wallahi inna, hanyoyin nan cike take da matsaloli. Duk sanda mutum ya hauta to a cikin fargaba yake.
To sai mu bi shi da addu'a. Addu'a ce tamu. Ubangiji Allah ya kai shi lafiya, ya dawo da shi lafiya. Mugun ji da mugun gani, Ubangiji Allah ya kare shi.
Wato, Anti Jamila, haƙuri shine mafi a'ala. Tunda manya suka riga suka sa baki, ina ganin haƙuri kawai za a yi. Kin san ita inna babu abin da take so irin ta ga yaya Sabit ya samu aiki.
To wai shi aikin nan dole ne sai a Abuja? Ka ji ba ka ga yadda 'yan garkuwa da mutane suke walima da rayukan mutane a hanyar nan.
To me zai hana yiwuwarsa? Ita inna abin da ba ta so zamansa haka nan babu aiki shine babban matsalarta. Ba wani abu.
Ki ajiye waya, magana ce muhimmiya nake son mu yi da ke. Kuma shawara nake son ki bani.
Wai ki wace irin mace ce? Mijin naki ya dawo ba za ki kwantar da hankalinki ba.
Ke komawa fa zai yi.
Abuja?
Ƙwarai kuwa. Ai shi yasa na ce miki ki zo saboda ina son mu yi shawara da ke.
To ina jin ki.
To, kin san mahaifina ya rasu kuma ya bar mana dukiya. To shine nake son in je in samu mama a cikin gado na ta bani wani abu in bashi ya ja jari saboda gaskiya bana son wannan tafiye-tafiyen.
Kina ganin zai yiwu? Kuma shi Sabit ɗin zai yarda?
Me zai hana kuwa? Ƙwarai kuwa.
To amma shi Sabit ɗin yana da wata sana'ar da zai idan an samu kuɗin?
Ke ko kin manta ba na gaya miki yana da aboki Kamal a gurin sai da motoci ba? Suna harkar motoci, ya san harkar motoci sosai.
To in dai ku haka ne, abu ne mai kyau ai.
Gaskiya zan je ma mama da wannan shawara saboda na san ba za ta watsa min ƙasa a ido.
To Allah ya taimaka.
Rayuwa tana ƙina, zuciya tana ƙuna, ba farin ciki gona, babu walwala gona. Ina wahala, ina wahala.
Na'am Anti Jamila.
Wata shawara na yi ne. Ina ganin zan je gida in samu mama saboda ta ba mu Sabit kuɗi ya yi kasuwanci. Shi yasa na ce bara in zo in same ka saboda na ga kai ma abokin shawara na ne.
Gaskiya wannan shawara ce mai kyau, amma kin san cewar yaya Sabit zai buƙaci kuɗi masu yawa, domin in sana'a zai kama zai ce zai fara sana'ar mota kamar yadda abokinsa Kamal yake yi.
Gaskiya ne Najib, amma ina ganin miliyan 10 zan sa a bashi saboda ina ganin idan Allah ya ma kuɗin albarka sai kaga an dawo da fuskar shi.
To gaskiya haka ne, dan miliyan 10 kuɗi ne masu yawa, in dai sana'ar za a yi to insha Allah sun ishe shi.
Sai dai kuma matsala ta ɗaya inna. Saboda ina ganin kamar ba za ta amince ba.
A'a. A'a, maganar inna ki banni da ita, ni na san me ya kamata in je in samu inna in faɗa mata, za ta amince insha Allah.
To Allah ya sa ta amince.
Amin ya Allah.
Na ji daɗin dawowan yayanka. Baka ji farin cikin da nake ji a raina ba.
Ni kaina na sani.
To yanzu
To yanzu me? Faɗa min mana. Ina jin ki.
Ka daina kallo na.
In daina kallon ki? To shikenan. Bari in yi haka. Faɗa wa ƙiyata.
Maganan da baba ya ce yana son ganin ka, ka zo za ku yi magana.
Zan zo gobe da daddare ki faɗa masa idan Allah ya kai mu.
Da gaske?
Da gaske.
Allah ya kai mu.
Kin san ba na son baba ya dinga gani na ba hula a kaina.
Gaskiya ni ma ba na son haka. To ba na jin daɗi.
Da gaske?
Kai, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Wato kan yawan cece kuce fa shi ke kawo matsala a cikin al'umma wallahi.
Ni fa na fi ɗora laifin nan ga gwamnati.
Kamar laifin gwamnati kamar yaya?
To ai ya kamata gwamnati ta sa dokar hana irin wannan yaɗa abubuwan da bai kamata ba.
Kuma haka ne fa. Wallahi haka ne. To amma ga yanzu ai yanzu ina ga ta ɗauki gwamnati ta ɗauki gabaran cewa duk wanda ya aikata laifi za a bayyana irin laifin da ya aikata, kuma sannan za a bayyana irin hukuncin da za a masa, sannan kuma a tabbatar da wannan hukunci a kansa. Kaga kenan sun ɗauki layin gyara kenan.
Ka gani? Kuma kamata ya a ce yadda ake bayyana mutanen da suka yi laifi, ko in ce ake sanarwa a rediyo mutum ya aikata, misali masu aikata fyaɗe ko masu garkuwa da mutane.
Wallahi.
A ce yadda ake faɗa a rediyo cewar an aikata, ya kamata a ce an faɗa cewar an yanke hukunci kaza domin wanda yake da kwaɗayin aikata ma ya ji hukuncin da aka yanke masa.
To kaga wannan ba daidai ba ne ba. Idan mutum ya yi laifi a faɗi laifinsa duniya ta ji, sannan a faɗi hukuncinsa duniya ta yi, sannan aiwatar da hukunci shine daidai yadda ya kamata.
Allah na tuwo mutum da me zai ji da rashin kasuwa ko kuma da rashin abin sai ka zo kasa mota wata ɗaya ba wanda ya zo taya.
To.
To ya za a yi? Ya za a yi, ga mun muna ta fama.
To ya maganar karɓo takardunka a Abuja?
Mun yi waya da mutum ya ce sai zuwa gobe insha Allah zan je in karɓa.
Kai, amma fa ka auna arziki. Batan takardun makaranta ai ba ƙaramin abu ba ne.
Kai, kaina ne fa gaba ɗaya kulle cunkushe gaba ɗaya, na rasa inda sa kaina. Wallahi nan ban matata ma mantawa ne, ballantana in dalin in kira.
Subhanallah.
Kai, ai na shiga wani hali, Allah dai kawai da ya kiyaye.
Allah ya rufa asiri.
Wallahi tallahi gashi dai kuma na ga kasuwar sai hankali.
Allah ya rufa asiri.
Wallahi.
An Allah da ai da aka dan shiga wannan lokacin kuma za a yi ciniki ko haka dai nake sa.
Ubangiji Allah ya kawo mana.
Ka san lokacin siyasa in zaɓe muke eh to aka ɗan yi ciniki.
A ana da kawo saboda ko irin
Ina kuma za ka? To zauna. Me yake faruwa na ganka wani irin yanayi daban-daban? Saba ganin ka da shi haka ba.
A babu komai inna.
Wani abu ne mana, tunda magana na cikin cikinka ba za ka faɗa ba.
A inna, wai mahaifin Nafisa ne wacce muke zuwa makaranta tare da ita, shine ya ce in je yana son gani na.
To ai sai ka je ka ji kiran da yake maka.
To shikenan inna, zan je in an jima.
Allah ya tsare.
Na fa yi maka laifi.
Laifi kuma me ya faru?
Na je gurin mama na ce a baka jari.
To akan me? Me yasa kike min haka?
Saboda ba na son kai nesa da ni.
Kin ga Jamila, amma ya kamata ki san da ni ko?
Ai ko na sanar da kai ba za ka yarda ba.
Gaskiya ne, amma dai kin san mutanen nan suna ƙoƙari akan mu ko? Ko so kike sai sun gaji da ni?
Kaga mama fa tana da fahimta. Kuma ko yanzu ni na ce mata ni na zo da kaina ba kai ka aiko ni ba. Ni na kai kaina.
Suna iya ƙoƙarin su akan mu. Mu ma ya kamata ki bari mu iya namu.
A'a. Na dai ji, ni dai ba na son kai nesa da ni.
To shikenan, haka kika ce ko? Bari sai na je Abuja, idan kika gani na dankaro miki kishiya, za ki bayanin cewa ba kya so ki gani ki rabu da ki.
Ai ko da ko ka ganni a titi ina yawo da tsumma.
Yawo da tsumma kuma?
Ka gani dai ka daina ma faɗi, kar ka faɗa bakin mala'iku.
To halin.
Najib.
Na'am baba.
Ka san dalilin da yasa na ce ka zo ina son ganin ka?
A'a baba.
Allah ina son ka faɗa min gaskiya tsakaninka da Allah.
To shikenan.
Shin da gaske kake maganar Nafisa?
Eh, da gaske nake baba.
To, alhamdulillah na ji daɗi. Ka san kowane uba yana son ya ji matsayin 'yarsa a gurin wanda yake son ta.
Gaskiya ne.
Ba don komai ba saboda mun shiga wata irin rayuwa sai dai Allah ya kiyaye kawai. Ka fahimta ko? To amma alhamdulillah tunda Allah ya sa ka ce da gaske kake. Idan ka je gida ka turo min magabatan ka su zo mu zauna. Ka gane ko?
To shikenan baba.
Yawwa, ka turo su su zo mu zauna mu yi magana. Yawwa, ka iya tafiya. Na gode ka ji? Yawwa.
Kai ma ka san zance ne kawai kake.
A inna, ai ba wani abu ne ba, cewa yayi in je wai a yi magana aure saboda ya tabbatar da cewar zuwan da nake wajenta da gaske nake yi.
Kai yaro ne, tun da ka gaya min cewa babanta ina neman ka, to ni na san abin da zai faɗi kenan. Abin da nake so da kai, kawai ka haƙura ka ƙyale wannan yarinya.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Inna.
Inna me? To kai ka ga da yanda yayanka yake. Ya gama makarantar har yanzu bai samu aikin yi ba. Ballantana kai har yanzu kai ɗalibi ne.
To ai inna, mun yi magana da wani abokina, za mu fara zuwa Legas kwanan nan babu daɗewa.
To bari in gaya maka, ka bari tafiyar ta kankama. Amma ni yanzu ba zan iya shige maka gaban aure ba.
To.
Laifin daɗi ƙarewa. Yanzu duk daɗin firar da muke yi gashi dai mun zo gida, gida ya katse ta.
Zuwa.
In ji ka mana.
Haka ne, amma gaskiya yau hirar nan ta yi daɗi, don haka ba na son wani ya katse mana ita.
To shikenan, mu shiga daga gidan mu yi fira.
Da dai ya fi gaskiya.
Ƙwarin gwiwa nan naka yana burge ni, yana ƙara min son ka. Ina son mutum mai ƙwarin gwiwa.
Ai a kanki zan iya komai, amma ban da abu guda ɗaya. Mutuwa ce kaɗai ba zan iya yi a kanki ba, saboda na san idan na mutu to na rasa ki. Ya dai?
Na'am yaya, ka dawo lafiya? Sannu da zuwa. Eh, dama ta ce a bari sai ka zo. Don Allah yaya ka taimaka min. A taimake ni a bani don Allah yaya, roƙonka nake. Yaya, don Allah ka yi haƙuri ka taimaka ma yaya, magiya nake maka.
To ba zan bayar ba. Ba zan bayar ba.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.